Zargin kisan kai da aikata ta'addanci a jihar Kano. A yau gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da yaran da ake zargi da aikata kisan kai a babbar kotun majistire da ke Nomansland a jihar Kano. Waɗanda aka zarga ɗin kana aka gurfanar da su, ana zargin su ne da laifuffuka guda uku wanda aka tuhume su da shi a kotu. Laifi na ɗaya shine kashe mata da 'ya'yanta guda shida. Sai laifi na biyu shine kashe matashiya da kuma cire wasu sassan jikinta. Sai laifi na uku, wato kashe matar aure da kishiyarta da kuma ƙona gidansu. Shi dai kashe mata da yaran nata da ya faru ne a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi a jihar Kano. Yayin da su waɗanda aka zarga ɗin sun amsa laifinsu a gaban mai shari'a a shi kotu ita kotu, kana an ɗaga zaman zuwa wani lokaci, sannan kotu ta tura su zuwa gyaran hali domin a ci gaba da shari'a kamar yadda ya kamata. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana share. Sannan ku kasance da mu a wannan shiri a wannan tasha mai albarka domin kawo muku rahoto akan game da wannan shari'a da ke wakana yanzu haka a jihar Kano. Da zarar shari'a ta ci gaba, insha Allahu za mu kawo muku inda aka tsaya, sannan mu ɗora muku daga inda shari'a za ta ci gaba. Muna fata dai shari'a za ta yi adalci, sannan su kuma a yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Waɗannan da kuke kallo, wato Umar da abokan aikinsu, wanda ɗayan aka kira shi da suna kawu ne ga Umar, sun aikata laifin ta'addanci ne wanda hankali ma ba zai ɗauka ba, wanda ko a da zamanin kafiran baya irin su zamanin su Fir'auna ba su aikata irin wannan ta'addanci da Umar suka aikata da shi da abokansa ba, wato da abokinsa ƙwaya ɗaya da kawunsa guda ɗaya, yayin da suka aikata kisan da ake cewa kisan ƙare dangi, suka jefa al'umma cikin alhini da kuma rashin sanin tabbas ga abin da ka iya zuwa ya dawo. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin kawo muku cikakken rahoto.